Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa a wannan bidiyo ɗin. Kasancewar mun yi bayani mai tsayi akan candle pattern wanda ake cewa hammer, to amma kuma mun yi bayani kan cewa candlestick pattern na hammer yana nuna bullish reversal, wanda ake cewa yayin da mutane suka dawo kasuwa gurin siya, wato bull sun shigo kasuwa, wanda zai nuna mana farashi zai iya ɗagawa daga kowane lokaci. To amma ba kowane candlestick pattern ne yake bayar da alama ta cewa wannan zai iya kasancewa buy signal ba. Saboda haka ne ma na yi titling ɗin farkon wannan introduction ɗin a matsayin buy signal. To muna so mu sani cewa shin ko da yaushe ne hammer pattern ke ba da buy signal? A'a, ba koyaushe ba ne ba. Don ganin cewa yaya hakan za ta tabbatar mana da ba koyaushe ne hammer yake zama buy signal ba, a cikin bidiyon za mu yi bayani. Sannan kuma za mu yi bayani akan wani hammer pattern ɗin ne ma ya dace ya zama idan ka gan shi za ka sa rai cewa buyers suna nan shigowa cikin kasuwa. Sannan kuma a ƙarshen bidiyon za mu bincika cewa shin shi candlestick pattern ɗin da ya ba da shape na hammer ai zai iya kasancewa kowace kala, ja ne ko kore. To idan ka ga ja, me yake nufi? In ka ga kore, me yake nufi? Shin ma kalar tana da alaƙa da shi pattern ɗinsa da kuma abin da pattern ɗin zai haifar? Idan ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyo ɗin, za ka ga bayani dalla-dalla, inda za mu ɗauki chart wadda za mu yi bayani a yadda za ka gane yaushe za ka yi deciding ɗin buy signal. Amma wannan fa ba shawara ce ta financial investment ba, sai dai abu ne wanda aka yi shi domin ilmantarwa. Saboda haka mutum ya ƙara yin bincike kuma ya ga wani abu ne ya dace da tsarinsa na investment. Saboda haka welcome, barkanmu da dawowa. So kamar yadda kuke gani, ina so za mu ɗan shiga cikin wannan candlestick pattern ɗin. In kuka duba za ku ga wannan chart ne muka ɗauko shi wanda za mu yi bayani dalla-dalla dangane da abin da za mu tattauna a kai. Yanzu idan kuka duba da kyau a cikin wannan chart ɗin, ai akwai candlestick da dama, kuma akwai waɗanda suka yi qualifying su zama mana hammer. To amma bara mu fara picking ɗinsu out mu gani. Da farko a nan, idan kuka taho nan, wannan inda na kewaye ɗin nan, gashi nan ina kewayewa, wannan ai yayi qualifying ɗin hammer, saboda mun ce hammer tana da ɗan ƙaramin shadow na samanta, sannan kuma tana da dogon shadow na ƙasa, tana da ɗan ƙanƙanin jiki da yake a can mafi rinjaye daga sama, kuma sannan a lower shadow ɗinsa tana iya kasancewa ta ninka girman ainihin gangar jikin nasa da kusan kaso 2 ko sama da haka, wanda wannan shine yake bamu qualifying na hammer. To again, idan muka ƙara tahowa cikin chart ɗin a nan, ku duba da kyau, ku duba da kyau, wannan shi ma ya yi qualifying ɗin hammer. Amma shin da wannan da wannan suna baka buy signal? To wannan amsa ce wadda duk mai sauraro zai iya gani. Again, idan muka taho nan, muna da wani wanda shi ma is qualified hammer daga wajejen ƙarshe kenan. Shi kuma a yaya tsarin sa ya zo? To kun ga kenan a hammer tana da mabambantan al'amura da zai iya baka dama ka gane cewa. To kuma ma still ma idan ma ka taho a hankali, idan muka ƙara searching ɗin a chart ɗinmu da kyau, mu ƙara dubawa, maybe za mu ga wani hammer ɗin wanda shi kuma zai iya canja mana da tsari. So ku duba nan, ku duba wannan, ku duba wannan da kyau. Kun ga wannan shi ma ya yi qualifying a ya zama hammer, saboda me? Lower shadow ɗinsa ta fi upper shadow ɗinsa tsayi, kuma sannan amma kun gan shi ai is green, kun gan shi green ne a cikin kala. To amma kuma kun ga wannan ya nuna mana cewa hammer tana iya forming a kowane lokaci a cikin chart. To amma wane lokaci ne lokacin da ya fi kamata ka kasance ka yi amfani da hammer? To shikenan, amsar mu ta farko shine, shin kowane lokaci ne idan ka ga hammer zai baka cewa buyers za su shigo kasuwa? Ba haka ba ne. Yanzu misali mu ɗauki wannan hammer ɗin Wannan na A ɗin, misali, gashi nan na sa masa letter A. Idan kuka duba da kyau, ai za ka yi tsammanin cewa buyers ɗinka sun shigo, za su shigo da ƙarfin tsiya. To amma ita asset ɗin kanta, abin la'akari shine, ku duba wannan wanda na kewaye ɗin nan. In kuka lura, za ku ga yayi kama da hammer, to amma kuma a juye. Me yasa? Wannan yana da suna a harkar wannan candlestick pattern wanda ake kiransa da suna shooting star, da Hausa tauraruwa mai wutsiya. So ku duba da kyau inda nake zanowa ɗin nan, inda nake zanowa ɗin nan. Kun ga nan closing price ne, alright, nan kuma opening price ne. Amma me a daidai wannan tsakanin, daga nan abin da ya taho har inda shooting star ɗin nan ta yi forming, kun ga ai kasuwar tana me? Tana abin da ake kira uptrend. To duk lokacin da ka ga kasuwa tana uptrend, sai ka ga irin wannan candlestick ɗin ya fito wanda na ce sunansa shooting star, to yana nufin akwai possibility na cewa kasuwa kuma za ta yi ƙasa. Wanda wannan ko yanzu wannan ma ya zama wani bonus. Zan zo na yi bayani a lesson ɗinmu na gaba yaya characteristics ɗin wannan shooting star ɗin yake, sannan kuma me yake, a ina yake kasancewa. To bonus na farko kafin mu shiga wannan tutorial ɗin na biyu, wannan shooting star ɗin yana faruwa ne lokacin da kasuwa take uptrend, ma'ana lokacin da farashi yake ɗagawa ya je kusan ƙololuwa. To da ka gan shi, wanda sunansa yake tauraruwa mai wutsiya, shooting star kenan, zai nuna maka cewa za a samu kuma reversal na bears kenan. Shi kusan ya zama opposite da shi abin da ake cewa hammer kenan, wanda yana nuna cewa za a samu reversal. So shikenan, a yanzu kuma abin da za mu yi magana, za mu ci gaba da ɗorawa ne akan shi wannan hammer ɗin da muke yi. Na ɗan ba da bonus ne yanzu kafin mu zo kan tattaunawa dangane da shi wannan ainihin shooting star kenan. Mu ci gaba da kan hammer. So kun ga wannan wanda na bashi suna A, misali wannan hammer ɗin da na bashi suna A, totally idan ka ce da zarar ka ga hammer za ka yi placing ɗin buy, to kana ruwa. Saboda me? Duk hammer ɗin da za ka yi, to kafin ma mu je kan wannan, mu zo nan, shi ma wannan mu bashi suna B. Da ka ga hammer wadda take da letter B, ko kuma in ce wadda ka ce idan dai ka ga hammer kawai da ka ganta za ka ce ai za ka yi placing ɗin buy order, a nan ma ka yi kuskure. Saboda me? Still kasuwar is in downtrend. To amma mu taho gaba, wannan hammer ɗin mu ba shi suna C. Me yasa ya zama wannan hammer ɗin ya ɗaga kasuwanmu ta je sama? Saboda a duk lokacin da za ka yi placing ɗin buy signal ta hanyar amfani da hammer, misali in ka ce kawai kai ja shi kake tunani, in ka ga hammer ja kawai kana tunani, to kana kuskure. Saboda me? Ita hammer kalarta, idan ka ga ja, ai dole za ka yi tunanin menene ya zo. Misali a ce riga ce, sai ka ce kana so ka sayi riga ja, kawai da ka ga riga ja sai ka siya? A'a, in ka ce kowace riga ja in ka ganta za ka siya ka saka, to kai baka da style. Dole sai ya zama kana buƙatar akwai wani kalar wuya ko wani hannu da kake tunani buƙata, mai links ko mara links, ko kuma kana tunanin a rigan nan yaya za ta kasance, a mai kama da jacket za ka siya ko kuma t-shirt za ka siya. To kusan mu sauka daga kan wancan layin. Wannan a harkar candlesticks reading, ita ma kana buƙatar ka zama kana da style, wanda style ɗin shine duk lokacin da ka ga hammer ya yi forming, to ka tabbatar abin da kake buƙata ka fara gani shine ka ga candlestick ɗin da ya biyo shi a daidai closing nashi. Misali in kuka duba nan, a nan inda nake layin nan, kun ga ainihin shine closing body, kuma wanda next immediately straight sai kuma green candlestick ya forming. Yana yin forming, kun ga sai ci gaba da pushing ɗin price haka, sai ci gaba da pushing ɗin price, sai ci gaba da pushing ɗin price. Amma me? Ai Ya yi pushing ɗin price higher da shi ainihin farashin da candlestick ya rufe da shi. Shi kuma misali a nan, misali in muka zo kan wannan candlestick ɗin, idan kuka biyo ni, kun ga ai immediately ya zo kan wannan, ya zo kan opening price na green candlestick. To amma me? Ai already kasuwar tana kan uptrend, wanda movement ɗinta, abin da zai sa ta yi moving ta wuce wannan ƙololuwar farashin, abin yana da kamar wahala. Wanda kaga wannan shine ya disqualifying mana wannan candlestick ɗin, ya sa ba za mu yi placing order a kan shi ba. Saboda me? Ya fara faruwa ne akan wannan ƙarfi biyu ya haɗu a kansa. Wannan tauraruwa mai wutsiya ce, to you should avoid it, dole ka guje ta. Kuma shi kuma wannan candlestick ɗin gabaki ɗaya bai ba mu alama ta cewa yana da wani misali shadow a ƙasansa ba, wanda inda ya yi forming ɗin wata shadow mai tsayi, so sai mu ɗan fara sa masa ran cewa zai iya ba da ma'ana. To amma dai duk abin da ake so shine, again, wani ƙarfi da zaka ƙara sawa shine wannan an siyar da asset ɗin to the lowest possible price. A nan gurin asset ɗin an siyar da ita to the lowest possible price. So kaga kenan kuma again sai green candlestick ya biyo shi, wanda kaga ya yi setting ɗin price ɗin up. Amma da ya setting ɗin shi, duk da wannan ta zo, idan kuka lura da kyau, wannan ba hammer ba ce, ya so ya yi kama da a candlestick da muke kira da siffa ta doji, wanda still buyers suna da ƙarfi a cikin wannan tsarin, wanda kun ga ya ci gaba da pushing ɗin price, ya ci gaba da pushing ɗin price, ya ci gaba da pushing ɗinsa. Kun ga still ya yi pushing ɗinsa. So wannan tarihin da ka ɗauka a cikin wata kasuwa ka ɗauke shi, tunda ka ɗauke shi a cikin wata kasuwa, sai ka koma kuma sai ka ɗauki kamar pattern ɗin, ka ga sau nawa ya maimaita kansa. Misali, kun ga anan ai mun samu abin da ake kira V shape. To tunda mun samu V shape, sai ka duba tarihin kasuwa na sati guda, ka ga cewa wannan kasuwar yaya halayyarta take. Wannan candlestick ɗin ya baka irin wannan effect ɗin sau da dama ko bai baka wannan effect ɗin ba? Sai ka ɗauki kamar reading na sati ɗaya, ka ɗau reading na sati 2, ka ɗau reading na sati 3. Amma me za ka ajiye a cikin tunaninka? Shin idan a lowest price ɗinka ya zo misali, kuma sannan opening candlestick ɗinka ya zo, sannan pattern ɗin ya maimaitu su kamar sau 10, to kana tunanin duk wannan pattern ɗin na wannan kasuwar haka yake koyaushe kuma zai iya maimaita kansa. Wannan za mu iya cewa a duk lokacin da kai wannan amfani da wannan pattern ɗin, za mu iya cewa 75% na trading ɗinka za ka iya samun a riba a kansa. Sannan kuma again mu zo nan mu ba wannan suna D, mu ba wannan suna D. Me yasa? Saboda me? Still kasuwanmu shi ma an kuka lura za ku ga green candlestick ya yi following ɗin shi. To ko da yaushe idan za ka yi la'akari da hammer, so ka yi ƙoƙari ka gane cewa me ya biyo ta. Yanzu mu ɗauki wannan candlestick B ɗin, wannan candlestick B ɗin. Idan muka ɗauki wannan candlestick na B, idan kuka duba me ya biyo shi, kun ga wani abu ne mai kama da shooting star ya biyo shi, wanda still yana nuna maka kasuwa is in uptrend amma kuma it is in downtrend. Saboda me? Is kamar ma dai kawai kaga candlestick ɗin da ya biyo shi ya kulle a farashi da yake ƙasa da hammer ɗin da ta biyo shi. Wannan shine abin da nake so na kulle tattaunawa akan hammer candlestick pattern. Za mu shiga a candlestick pattern da ake ce masa shooting star, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba. Allah ya tsare mu. To da wannan nake so ne sallama da mu. Allah ya ba mu alheri. Sai mun haɗu a wani kashin na wani bidiyo ɗin. Sai an jima.